Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 26 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Tun bayan da wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi har yanzu suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da kuma mutane irin su minista Hamma Adamu Sule da Musa Cangar magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, Alasan Intinikar, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya tare da wasu 'yan jarudu a sassa daban-daban na ƙasar nan. Yau da gobe sai lillahi. Kalan mutane ba su ɗumi, yanzu bakunan su duk sun buɗe, sanarwowi nan, sanarwowi can. Alhamdulillahi, gaskiya mai korar ƙarya. A kwana a tashi, lokaci gashi nan yana ta yanke hukunci. Bayan kamun da aka yi ma magatakarda na ƙungiyar kwadago ta transporter da ake kira da suna Itan, Muhammadu Gamaciyan Sambo. Dalilin kenan da wannan ƙungiyar kwadago ta yi sanarwa, saboda gaskiya ce tsagwaranta a game da mawuyacin halin da direbobi da yaran motarsu da ma dukiyoyin al'umma suke fuskanta tsawon wata da watanni saman hanyar Kaya da Dori zakkuwa birnin Tera cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali ga 'yar kusa wadda ba ta da hatsari ko ɗaɗai tsakaninmu da makwabciya Jamhuriyar Benin, amma an yi mursisi, an yi ƙememe, an ƙi buɗe ta wasam. Har ila yau an fitar da wata sanarwa a babban birnin Yamai sakamakon kokawar da suka yi akan matakin da suka ce administrateur délégué na birnin Yamai ya ɗauka da ba su gyaran su hasam. Har ila yau ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban su ma a ɓangaren su duk sun yi ɗumi game da abin da suka kira bahaguwar dabara ta yunkurin yanke musu albashi da sunan kuɗin labusanni a sanya cikin gidauniyar FSSP. Suka ce ba za su lamunta ba sam, yayin da talaka bawan Allah rayuwar shi ke ci gaba da tagayyara tana ƙarawa, musamman ma cikin jihar Tillabéri, inda ko a jiya 'yan ta'adda sun kawo wani hari a cikin garuruwa daban-daban da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Anzuru, harin da ya sanadiyar rasuwar mutane bakwai a cikin garuruwa daban-daban. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari. Har ila yau dai cikin jihar Diffa, game da harin ta'addancin da ƙungiyar Boko Haram ta kawo a shekaran jiya, tun da misalin ƙarfe 2:30 na tsakiyar dare har zuwa wajejen ƙarfe 5 na asuba, ya yi sanadiyar jikkatar jami'an tsaro FDS kinmu takwas. Sannan kuma 'yan ta'addar sun yi awon gaba da mota ɗaya daga cikin motocin jami'an tsaro FDS. Lalle tabbas manazarta al'amuran yau da kullum sun yi gaskiya cikin zancensu, inda suka kwatanta cewa jiya ta yau, amma ba a san abin da gobe za ta aihuwa ba. Kakin kwaruwar wannan karan aiki na ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023, ƙasar mu na zama na lahiya, babu rikicin siyasa. A hasili ma ƙasa gami da al'ummarta har sun soma murmushi suna darawa, saboda an fara kaɗa ƙararrawar cewa tattalin arzikin ƙasarmu za ya ƙara bunƙasa, ƙasarmu ta daina shan hitsarin wari. Amma kash, sai murna ta koma ciki, saboda zancen nan da ake tattalin arzikin ƙasarmu ya salwance. Akan batun wutar lantarki, a iya cewa lalle tabbas jiya ta yau, ganin irin yadda al'amura suka ja da baya, kufir ta yawa, ana ta yin délestage, alhali an kamo hanya irin ta ci gaba sakamakon siyasar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta samar da ingantacciya kuma wadatacciyar wutar lantarki cikin birane gami da ma ƙauyukan da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar kafa cibiyoyi masu aiki da zafin rana. Akwai batun barrage de Kandadji, da shi ma a iya cewa al'amarin ya shiga wani hali.
Irin na ƙila wakala, ganin irin yadda sanarwowi da kamfanin wutar lantarki yake yi, a iya cewa abin yana da ban tsoro matuƙa. Kanto a ce a'a, wasu fotuna ne suka faɗi tsakanin Kanji da Birnin Kebbi, ana nan ana gyarawa, ko kuma a ce a'a, cibiyar wutar lantarki ta Goro Banda ta samu matsala, ta Gudal ta samu matsala. Matakan ma da aka ɗauka domin a magance ƙarancin wutar lantarki ta hanyar amfani da wasu injina da aka ce an samu daga ƙasar Maroko, an dakatar da su don gar su ma su zo su samu matsala. Kai da an shiga cikin halin rashin tabbat. Akan batun ruwan sha ingantacci, wadatacci, masu tsafta, nan ma an shiga halin rashin tabbas, ganin irin yadda ake nan ana ta maja-maja cikin ma'aikatar samar da ruwa da ake kira da suna NDA. Kakin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, talakawa sun fara murmusawa sakamakon matakai da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya soma ɗoka na mai da mutane cikin garuruwansu na ainihi ta hanyar ba su tallafin gaugawa, a kai jami'an tsaro FDS, a wadata su da ingantacci wadataccen kayan aiki na ƙwarai gangariya domin su ba su kariya ta musamman. To yau ba haka ake ciki ba. Garuruwa suna nan suna ta wacewa sakamakon yawaitar hare-haren ta'addanci nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Cibiyoyi na jami'an tsaro FDS kinmu su ma sai abin da Allah ya yi, ganin irin yadda da rana ƙiri-ƙiri ƙungiyoyin ta'adda ke kawo masu hari. A jiya babu cibiyoyin 'yan ta'adda cikin ƙasar mu ta Nijar. To yau abin baƙin ciki gami da takaici, Cani shi da kanshi da ya aiwatar da wannan aiki ya fito ya kwaɗi da babban murya cewa suna nan sun yi sansani cikin Park W. Idan aka komo akan batun diplomasiya, nan ma ƙara jiya da yau, saboda ƙasashe da muke da hulɗa da su mai tsawon tarihi irin ta gadin gadin, muna ta ƙara nisantar su, an hito ana ƙyamar su. Nan kusa kusan ga abin da ya faru ta hanyar wata sanarwa da ofishin ministan kasuwanci da kuma na cikin gida suka fitar na cewa an hana fatauci da jigilar busashe zuwa ƙasashen Algeria da makwabciya tarayyar Najeriya. Alhali ba Algeria da Najeriya ba ne aka yi ma baƙin ciki, makiyayanmu ne da 'yan kasuwanmu masu aiwatar da wannan aiki. Ganin cewa ƙasashen da aka ce ba a shiga da busashe a cikinsu tuntuni sun ɗauki matakin da suka dace da su domin biyan buƙatar al'ummominsu. A gefe guda muna ta fuskantar koma baya sakamakon bahaguwar dabara na cewa wai ba a ƙamnar demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai yanzu gashi ba a zo ko ina ba. 'Yancin faɗa albarkacin baki yana cikin hali na maraici, ana ta kama mutane kan ƙungiyoyin farkulla, 'yan jarida da 'yan rajin kare hakkin bil'adama ba su da bakin magana, kai hatta kai ga ɗaukar matakin cewa wai an rushe jam'iyyun siyasa. Mu da siyasa sai baba ta gani. Halin da ƙasar mu take ciki yanzu, a ce wai kasafin kuɗin ƙasa an koma ana cikare-cikaro, ana amshe mu mutane kuɗi cikin salula, in za a balaguro sai an ce sai an hidda dala 20 ta cani da dai sauransu. Alhali a jiya muna da kasafin kuɗi ingantacce na ƙware gangariya, muna da abokanan hulɗa, in mun tafi biɗar bashi cikin mutunci da girmamawa ake ba mu shi ba tare da an tsawwala mana ba. Zancen nan da ake yi yau, in za a ba mu bashi sai an walakanta mu, a yi mana abin gada ake cewa a mashigar karasa, a sa mana kuɗin ruwa irin na fita hankali. Duk wanga gudane-gudane da tafiye-tafiye da Muhammadu Laminu baban yara yake nan yana ta yi yana ƙarawa, abokanan hulɗanmu da muke ɗasawa da su a jiya cikin kwanciyar hankali, da yawa daga cikin su yau suna mana kallon hadarin kaji. Al'amarin 26 ga watan Yuli ya sa da yawa daga cikin 'yan ƙasa sun aikata babban kuskure ta hanyar nuna ƙyama gami da ƙiyayya irin ta babu gaira babu dalili zuwa ga shugabanninsu waɗanda suka san kima da daraja da mutuncinsu. Ko ƙaƙa al'amari ya kwaru, takalminsu cikin ƙafafunsu su je su jajanta musu. Babban misali mai ƙayatarwa shine zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya kai gabas ya komo yamma, daga ƙasashe daban-daban diaspora kinmu suke yo tahiyayya, su zo a karɓe su da hannu biyu cikin hara'a da sakin kuska a cikin fadar shugaban ƙasa, su yi godiya suna ƙarawa sakamakon matakan da Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yake ɗoka na hana a walakanta talaka, amma yanzu shiru kake ji, ba batu ba labari. Cani na can kwance cikin ɗaki, ba ya da labarin halin da ƙasa gami da al'ummarta suke ciki. An ga halin da ƙasarmu take ciki kakin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli. Yau watanni 22 an ga hali na taɓarɓarewar al'amurra ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, kowa hannun shi bisa gaba, ba a san abin da gobe za ta haifarwa ba. Amma dai masu hikima sun ce alamar ƙarhi tana ga mai ƙiba, kyakkyawar sahiya tun daga marecenta ake ganewa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.